Wato masu iya magana na cewa alade ko ya kwana a bakin rafi ba zai taɓa wanke bakinsa ba, aka wannan batu yake. Wanda yanzu aka makiya mai girma Sanata Barau sun gaza yin hankali, a kowace safiya suna ɗauka adda da kurada. Su dai burin su yi ta'adi da ta'annati, sannan su ce mai girma Sanata Barau ne, saboda a kowane ƙarni sun fi buƙatar su gan shi a ƙasa. Wanda yanzu aka jaridar yanar gizo ta Mikiya ta ce mai girma Sanata Barau ya shirya zai bar jam'iyyar APC muddin ba a bashi takara ba ya koma ADC. Abinda Honorable Shitu Madaki Kunci, babban darakta, ya zo da kashedi.
Alai Kabiru, mutane suna da mantuwa ne, musamman wani abu na buƙata da idan mutum ya rufe, wanda yake ganin sai ya yi wa wani sharri ko ƙarfi ko kage sannan zai zama abin da ya zama. Ya manta kuma Allah ne yake zama da wanan ya zama wani. Suna nan suna gani Allah ya mai da mai girma mataimakin shugaban majalisar da ta deputy a tarayyar Najeriya, kuma suna nan suna gani Allah zai mai da shi gwamnan jihar Kano insha Allah. Su tafi nan su faɗi wannan, su tafi wannan, su faɗi wannan, su faɗi wannan, amma dai ina tabbatar ma ba za mu bar wannan ba. Yanzu haka Musa jami'an tsaro suna aiki akan ita wannan jarida ko kuma wanda ya yi aiki a wannan jarida, domin ya rubuta ƙarya, ya yi ya faɗa abin da babu a kanmu.
Kullum Honorable Shitu Madaki Kunci shine jagoran shirin, Niko Kabiru nake.
In ya zamo gwamna ma ji daɗi.
A APC jam'iyyar ƙasar mu, ja mu Barau tanadin Kanawa.
Amsa kira maliyan Kanawa dan talakawa su samu gata.
Amsa kira maliyan Kanawa.
In kai mana gwamna mu samu aiki, duk jama'a yau suna ta fata.
In ya zamo gwamna ma ji daɗi.
Ka zama shagon masa da kan ƙarya ne 'yan uba su bata.
Yanzu Barau shi muke a gwamna.
Babban deputy Senate President, jagoran dukkanin Kanawa.
Amsa kira.
Wato da alama dai bana Mikiya ta je inda za a juya mata baya, domin idan haka kawai bati siddan ala koro za a waye gari ta haɗa labarin haɗari domin saka wani mai daraja rawar ɗari a cikin gari. To bana dai ba shakka ta tono faɗa da aljan wanda ba gani ake ba balle a raba. Domin ku daraktan yaɗa labarai shi Tuma da Kunci da kansa ba aike ba yana nan farfashi da huci irin na bakin maciji. Ganin halin da ya zo na lallashe shi na ce dan Allah mai da wuka cikin kube, abin ba na faɗa ba ne. Shi ne ke gaya min cewa dangane da wancan labari da Mikiya ta yada, ta sani cewa kwananta ya kare, ta tono ƙayyanka kanta. Kasancewar idan ita ce ta kirkiri wannan labari cewa mai girma Sanata Barau zai bar APC ya koma ADC muddin ba a bashi takara a cikin ta ba, to tabbaci hakika kekenta zai koma kwama. Idan ko wani ne ya saka su, to babu shakka shi da su duka za su yi laushi. Honorable Shitu Madaki Kunci ya kara da cewa ya kamata makiyan mai girma Sanata Barau su karatun ta nutsu, domin dai a jiya sun ce muddin suna raye mai girma Sanata Barau ya gama samun kowanne irin matsayi a jihar Kano, a masa kogi iri-iri a gari. Sai ga shi a yanzu shine mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya kaka. Dan haka sau dubu kowace irin makagara za su hada, da yardar Allah yana kan nasara.
To Alai Kabiru, wannan shi yake nuna ma mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawa a zai yi nasara in Allah yadda, saboda san iya ne wanda al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya wannan ba wani sabon abu ne a wajensu, musamman ga mutumin da Allah ya ba nasara ko ɗaukaka. Kullum kwanan duniya sun bujiro da wani sabon sharri wanda za su zakalta a kansa, wanda a tunani ko harsashensu shine zai disashe a farin ciki ko ɗaukaka ko kuma a irin nasarar da Allah yake bashi a abubuwan da yake sa a gaba ko kuma yake a kai, wanda wannan ba ta sa gwiwa da yi sanyi ba. Kuma musamman mutanen jihar Kano da na Najeriya masu ilimi ne, ba jahilai ba ne ba, amma dai da ta ma a wannan sharri ne, kage ne, zancen za a canza jam'iyya ko idan ba samu takarar gwamna ba. Wannan a sun bi can ba samu nasara ba, sun bi can ba samu nasara ba, shi yasa suka sake lanka, suka sake koma ta wata hanyar. Amma dai tunda abu ne da ake akan doka a Najeriya, kamar yadda ka sani Alai Kabiru, ba za mu bar wannan abin ya tafi a haka nan ba. Mun baza ma'aikatan mu, sun sa jami'an tsaro ma a yi bincike akan wanda ya rubutu a wannan jarida domin mu ɗauki matakin da ya dace na shari'a kansa insha Allah.
Suwa kuke zargi da kirkira muku wannan labari daga bayan fage?
Makiya ne, masoyinka zai rubuta abin da babu akan ka? Makiya ne wanda kullum kwanan duniya abin da suke fama kenan, su tafi nan, su tafi nan, su faɗi wannan, su tafi wannan, su faɗi wannan, su faɗi wannan. Amma dai ina tabbatar ma ba za mu bar wannan ba. Yanzu haka Musa jami'an tsaro suna aiki akan ita wannan jarida ko kuma wanda ya yi aiki a wannan jarida, domin ya rubuta ƙarya, ya yi ya faɗa abin da babu akan mu.
Wai me yasa ko da yaushe labaran da babu tushe ba su da makama zaka ji ana danganta shi da mai girma Sanata Barau?
Allah Kabiru, ai shi yasa na gaya ma wannan shi yake nuna mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawa zai yi nasara, yana kan nasara kuma zai yi nasara in Allah yarda. Ita nasara ga mai rabo, ai wannan Ko ba zai sa gwiwar mu ta yi sanyi ba dan ana bin mu da sharri, ƙage da kazafi kala kala makamantan waɗannan. Duk mutum daga ana cika masa hasada irin wannan abubuwan, muna kyau san Allah da Allah zai ba mu nasara insha Allah.
Ba su da abin da ya faru a karnin baya a kansa kuma ya kai nasara.
Alai Kabiru, mutane suna da mantuwa ne, musamman wani abu na buƙata da idan mutum ya rufe wanda yake ganin sai ya yi wa wani sharri ko kasafi ko kage sannan zai zama abin da ya zama. Ya manta kuma Allah ne yake zama da wanan ya zama wani. Suna nan suna gani Allah ya mai da mai girma mataimakin shugaban majalisar da ta deputy a tarayyar Najeriya, kuma suna nan suna gani Allah zai mai da shi gwamnan jihar Kano insha Allah.
Kullum Honorable Shitima da ake kunci shine jagoran shirin, Niko Kabiru nake.
In ya zamo gwamna ma ji daɗi.
A APC jam'iyyar ƙasar mu ja mu Barau tanadin Kanawa.
Amsa kira maliyan Kanawa dan talakawa su samu gata.
Amsa kira maliyan Kanawa.
In kai mana gwamna mu samu aiki, duk jama'a yau suna ta fata.
In